Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda kuka ji cewa kotun da ta yanke hukunci tsakanin Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna kan batun cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya nasara, ta fito don nuna cewa za ta gyara kuskurenta, ta yi kuskure. A jikin takardar ne aka samu matsala domin Abba Kabir shi ya lashe wannan zaɓe na tabbatar da shi a zama akan wannan kujera tashi ta gwamna. Amma sai muka bambanta aka ce Gawuna ne nasara. To ta fito domin gyara kuskurenta inda take cewa Abba ne nasarar wannan zaɓe. Mai sauraro, in dai wani ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda daga faɗin hakan sai Abba Kabir Yusuf ya fara munna, sai dariya ta koma ciki inda Gawuna yake fitowa yana cewa mulki fa in dai nawa ne zan samu, kuma rabo ne yake ta bibiya ta. Inda a cikin mawaƙan nan guda biyu tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Rarara, Naziru ya fito yana dariya inda yake cewa ina mawaƙan da ake ba su kuɗi su ci mutuncin mutane, ina mawaƙan da ake ba su kuɗi su zagi mutane, yau ƙaryarsu ta ƙare. Kuma in dai ya isa shi mai zagin mutane an ba shi kuɗi game da 'yan siyasa, ya yi wata sabuwar waƙar tsakanin Abba da Gawuna don tabbatar mai da cewa Abba ne ya nasarar wannan zaɓe. Ba ya saba yin waƙar ƙwalilanka ba, to in ya isa yanzu ya fito ya yi tunda an riga za a tabbatar da Abba a kujerarsa. Inda Nazirin yake ƙarawa da cewa to in dai wannan abu ya tabbata an tabbatar da Abba Kabir Yusuf Gawuna, zai yi wata waƙa wadda za ta ji hankalin mutane game da mawaƙa a cikin Najeriya. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai domin kawo maka abubuwan da yake faruwa a tsakanin shari'ar Abba da Gawuna. Mun gode.